Idan tana da addini amma gidansu mutanen banza ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu 'yan bidi'a ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu mushrikai ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu 'yan boko ne, ka kauce mata. Ya kamata ka lura da wannan. Lallai sai an samu tana da addini kuma gidansu na da addini. Amma in ya kasance ita tana da addini amma iyayenta mushrikai ne, tsafi suke, ko 'yan bidi'a ne, ko 'yan al'ada ne, ko 'yan boko ne, ko 'yan siyasa, rayuwa kawai suka tasa a gaba, harka addini bata dame su ba. Kana ganin ita za ka zauna da ita, ai ba da iyayenta ba. Na rantse da Allah sai kayi nadama an karibin, sai kayi nadama. Ina faɗin haka ne an khibratin madida, saboda tsawon gogewa da abubuwan da muka mu'ayashanta, muka mu'amalance su, muka gani a cikin rayuwa. Don haka ina ganin ha'inci ne idan irinmu ba su fito sun faɗa wa matasa gaskiya game da wannan ƙadiyya ba. Galibin abin da ke ruɗan matasa, kamar yadda na faɗi, shine 'yan mata masu hadda, 'yan mata masu sanya hijabi, masu sanya niƙabi, amma wanne gida ta fito? Wanne gida ta fito?